Aƙalla sojoji 10 na Mali suka rasu sakamakon wani mummunan hari da mayaƙan ƙungiyar Front de Liberation da Azawad suka kai wa ayarin motocin sojin ƙasar a arewacin Mali. Harin, wanda aka bayyana a matsayin sabon salo mai hatsari, an kai shi ne ta amfani da jirgi mara matuƙi, lamarin da ke nuna ci gaba da sauya dabarun yaƙi a yankin. Rahotanni sun nuna cewa harin ya auku ne a ranar 18 ga wannan wata a kan babbar hanyar da ke haɗa Anefis da Guelhok, yankuna biyu da ke muhimmanci a harkokin tsaro da motocin soji a arewacin ƙasar. Ayarin motocin da aka kai wa harin ya ƙunshi dakarun sojojin Mali tare da takwarorinsu na rundunar Africa Corps, wanda ke tallafawa gwamnatin Mali a ayyukan yaƙi da kare yankuna daga hare-haren mayaƙa. Ƙungiyar ta FLA, wadda take iƙirarin wakiltar wasu 'yan arewacin Mali, ta fito ta ɗauki alhakin kai wannan harin. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa harin na daga cikin abin da ta kira a matsayin martani kan ayyukan soji da ake ci gaba da kaiwa yankunan da ke da tasiri a ciki. Wannan iƙirari ya ƙara tayar da hankula game da yiwuwar ƙaruwa da tsanantar rikici a yankin. Masana harkokin tsaro na bayyana cewa amfani da jiragen sama marasa matuƙa wajen kai hare-hare na nuna cewa mayaƙan na ƙara samun kayan aiki da dabaru na zamani, lamarin da ke ƙara wahalar da ayyukan tsaro a Mali. Haka kuma na jefa fararen hula da jami'an tsaro cikin fargaba, musamman a yankuna da ke da rauni a ɓangaren tsaro. Wannan hari na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin Mali ke fuskantar matsin lamba wajen tabbatar da tsaro a sassan arewa da tsakiyar ƙasar, bayan jerin hare-hare da aka riga aka kai wa wasu sansanonin soji da ayarin motocin tsaro a 'yan watanni baya. Duk da haɗin gwiwa da ƙawayenta, ciki har da rundunar Africa Corps, hare-haren mayaƙan dai na ci gaba da nuna cewa rikicin bai kai ga kawo ƙarshe ba. Har zuwa wannan lokaci na haɗa wannan rahoto, hukumomin Mali ba su fitar da cikakken bayani na hukuma kan adadin raunana ko asarar kayan aiki ba, sai dai ana sa ran gwamnati da rundunar soji za ta ƙara tsaurara matakan tsaro tare da sake nazarin dabarun kariya ga ayyukan motocin soji a yankin da ke fama da rikici. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.